Shahararren alƙali a ƙasar Amurka, Frank Caprio, ya kasance sananne saboda irin tausayin da yake yi wa waɗanda ake tuhuma a kotunsa. Wani bidiyonsa da ya shahara shine na wani dattijo da matarsa da aka kama saboda saɓawa dokokin tuƙi. A cikin bidiyon, matar ta bayyana cewa mijin ne ke da laifi, kuma ta ce suna cikin damuwa saboda rashin lafiyar ɗansu da ke kwance a asibiti. Jin haka, alƙalin Caprio ya ji tausayinsu, ya yafe musu tarar, ya kuma ba su shawarwari, abin da ya ja hankalin miliyoyin mutane a duniya. Alƙalin ya mutu yana da shekaru 88 a ranar Laraba, 20 ga watan Agustan shekarar 2025, sakamakon doguwar jinya saboda cutar daji. A kwanakin baya, ya bayyana cewa yana fama da rashin lafiya a lokacin da yake bikin cika shekara 87, inda ya roƙi addu'o'i domin samun sauƙi. Ku gaya mana bidiyonsa da kuka taɓa gani kuma ya burge ku.
DW Hausa, Hausa, Hausa.